Mun shiga sabuwar shekara ta Musulunci. Yau muna 6 ga wata na farko na Musulunci. Sabuwar shekara ta kama. Muna roƙon Allah alkhairran da ke cikin wannan shekara, Allah ya datar da mu da samunsa. Sharri da bala'i da ke cikin wannan shekara, Allah ya kare mu gaba ɗaya da musulmi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah abin da ya gudana na ayyukan alkhairi da sun ka gabata, Allah ya karɓa muna. Kurakuran da sun ka gabata wanda mun ka yi shekaru na baya, Allah ya gafarta muna. Kun ga addinin Musulunci bai tanada ma musulmi cewa idan shekara ta kama ta Musulunci ya ta jin daɗi, yana tura saƙonni, barka da shekara, barka da kaza. Kuka ne kamata ka yi. Dan kun ga wannan shekara da ta kama, cikin shekarunka shekara an sha shekara guda, yanzu ga wata nan ta kama, ita ma in ta ƙare kana raye wata shigo, ka yi kuka, ka yi hisabi, ka yi makanka hisabi abin da ka aikata baya. Dan cikin rayuwarka ne, cikin lokacin da aka ɗiba ma ne shekara guda ta tahi, to min jin daɗi da barka da sarausu. Ashe kuka kamata ka yi, ka ta binciken abin da ka aikata na kurakurai, ka ta neman gafara Allah. Wanda ka aikata, ka ta aikata na alkhairi, ka ta roƙon Allah ya karɓa ma. Mun gane ko? To Allah ya datar da mu da alkhairan da ake samu cikin wannan shekara da ma shekarun da suke gaba in muna raye. In kuma Allah zai kaddara mutuwa mu, Allah ya gafarta muna. Mun shiga sabuwar shekara ta Musulunci. Yau muna 6 ga wata na farko na Musulunci. Sabuwar shekara ta kama. Muna roƙon Allah alkhairran da ke cikin wannan shekara, Allah ya datar da mu da samunsa. Sharri da bala'i da ke cikin wannan shekara, Allah ya kare mu gaba ɗaya da musulmi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah abin da ya gudana na ayyukan alkhairi da sun ka gabata, Allah ya karɓa muna. Kurakuran da sun ka gabata wanda mun ka yi shekaru na baya, Allah ya gafarta muna. Kun ga addinin Musulunci bai tanada ma musulmi cewa idan shekara ta kama ta Musulunci